Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci, kuma barka da zuwa malamingida.com, ma'ana makarantar matasan Arewa. A wannan darasin za mu yi magana ne akan wato footer da header, ma'ana wato kai da kuma tafin kafar ita manhajan yanar gizo cikin sauƙi kuma a harshen Hausa. Saboda haka idan dai haka na bin mutum daga darasi na farko zuwa wannan lokaci, nake daɗa cewa a maraba. Sannan kuma idan har yau ne kake zuwa, kada ka yi wasa wajen danna subscribe, ka liking kuma ka sharing saboda ma waɗansu su samu. Shine matsalar da ke samu. Saboda haka a cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nufi fuskar na'ura domin mu ga abin da za mu koya a yau. Kamar da muke ganin fuskan wato manhajar da muke ginawa, mu yi magana ne akan wato call to action, wato maraba, mu yi kuma akan wato blobs ɗinmu. Sannan kuma kamar da muke iya gani, ga parallax effect ɗinmu mai kyan gaske. Sai dai abin da nake so mu yi aiki yau shine muna so mu yi wato aiki akan ita a header mu, wato menu mu ta nan. Sannan kuma idan muka dubi nan, kawai tana nan gaya, ba wani abu mai tasiri. Saboda haka za mu zo mu nan, kamar da na faɗa a wani darasin da ya wuce, ba sai mun bi ta control panel ɗin ba, kawai za mu ce wp-admin, sai mu ce enter. A nan ne za ta kawo mu inda za mu sanya wato kalmar shiga da kuma email domin mu shiga. To kamar da muke iya gani a nan, na samu kuskure, ban sa a harufan nan ta a ba, sai na ce admin, sai na ce enter. Saboda ita na'ura ba ta kuskure, in dai ka ga wani abu ya faru to ka san daga gunka ne. Saboda haka nan ta kawo mana wato nan inda za mu sanya wato email address ɗinmu da kuma kalmar shiga. To ni dama na ce na'urar ta tuna da ni. Saboda haka cikin sauri zan danna nan inda aka ce login. To danna login ke da wuya, za ta kawo ni nan wato dashboard domin aiwatar da abubuwan da nake so na yi. Saboda haka bari nuna maka wani abu a yanzu. Kamar yadda muke a nan wajen, in na zo ne nan, idan har bana so in ta fita daga nan in je ina buɗe sabuwar wato tab, kawai zan zo ne nan sai na right click, sai in ce open in a new tab, wato za ta buɗe min a nan wato fuskan ita manhajar namu ba tare da na fita daga nan dashboard ba. Saboda haka abin da za mu yi a nan shine za mu zo mu nan inda aka ce Divi. Idan muka zo nan wajen Divi, to dama mun yi amfani da wato theme options. To sai mu zo mu nan inda aka ce theme builder. Saboda haka bari in danna theme builder domin mu ga abin da za mu yi. Saboda haka mu wannan shafin wato Divi theme builder, za mu tadda abubuwa guda uku a nan. Ɗaya an ce global header, sannan kuma ɗayan global body kenan, sannan kuma footer. Saboda haka za mu zo mu nan sai mu ce muna so mu wato gina sabuwa da kanmu. Ma'ana a nan wajen za mu iya zuwa ma'ana add to library. Zan nuna mana yadda za mu iya ɗauko abu daga library. Don kuwa a Elegant Theme akwai inda ake zuwa a saida header ɗin. Kawai in ka ga ka samu wanda ka ga ya dace maka, to za ka iya amfani da su. Saboda haka amma daidai wannan darasin ne zan so in bayyana ma jarumin malamin gida cewa insha Allah za mu siyo wato wayannan headers ɗin, sai mu sanya wanda in ka zo kawai ba sai ka wahala ba, kawai sai ka danna sai ka kawo ta, sai ta zanna yadda ka gani a abin nan a website ɗinka. Saboda haka domin ka fahimci abin da nake nufi, bari dai in gina sabuwa. Ma'ana abin da ka gina za ka iya wato ajiye ta da za ka iya amfani da su a sauran manhajan da za a baka aiki nan gaba. Saboda haka bari in zo ni nan sai in ce wato build global header. To a nan za ka ga ita Divi ta fara wato garwaye kanta domin ta shirya domin wannan aikin da za a bata. Saboda haka muna towa nan wajen, za mu tarar da cewa kaman ga sabuwar section a nan, sannan kuma da row. Sannan idan muka danna, ya kamata mu samu tsarin da za mu samu wato columns ɗinmu. Saboda haka sai mu gangaro wannan inda ka ga an ce mai 32, sai ka danna. To wato yana nuna mana cewa a yanayin tsarin nan tana da faɗi, sannan nan kuma bata da faɗi.
Abin da za mu yi a nan shine za mu ce muna so wato nan ɗinmu a module za mu ɗora a nan, za mu sanya wato menu ne, sai mu zo mu ce menu. Idan muka zo primary menu mu da muka gina da tun can, ita ne za ta ɓullo a nan, sai mu ce mun amince. To idan muka zo mu nan kuma sai mu ce muna so mu ɗora module. To abin da za mu yi shine za mu nemi mu sa wato image, wato hoto. To shin wani hoto muke so mu sa? Muna so mu sa ne a wato tambarinmu. Tun da muna da tambarin a media library ɗinmu, sai mu zo mu nan. Kada mu manta cewa duk abin da kake ɗaurawa, wato kake uploading, yana haɗuwa ne a media library na ita manhajan. Amma idan abin da kake so ka ɗora ba ta nan, to shine za ka zo kai ka ce upload file. Kuma da zaran ka uploading file ɗin nan ka sa ka ce ka yi selecting kamar a nan, to shikenan za ta shiga media library. Ina fatan an fahimta. Saboda haka a nan za mu zo mu ɗauki wato logo namu, tambarinmu, sai mu ce upload. To za mu ganta a nan. Shin menene bambancin wannan abin da na yi da kuma wato menu da muka sarrafa? To nan kaga za mu iya ƙawata abubuwa da dama. Misali yanzu kaga nan idan na zo na ce section ɗin nan ina so in canza mata launi, a nan zan iya zuwa in zaɓi launi. Misali idan na ce nan koriya, to kaga ko ina a nan ya zama wato koriya. Sannan bugu da ƙari cewa idan ka saka misali a ce mun ce nan koriya ɗin ne, amma za mu tarar da cewa wannan menu ɗin tana nan fara. To idan ba ma son wato ita background na ita wannan menu ɗin ta zama haka, sai mu zo mu nan sai mu danna wannan kacan setting ko kuma ce giya na setting, sai in gangaro sai in ce background. To idan muka zo sashin launi sai mu gangaro ƙasa sai mu ce ba ma son launi, ma'ana transparent. Za mu ga cewa ita menun ta yi cuɗanya da background ɗinmu. Abin da ke so kuma mu yi a nan shine kada mu manta cewa muna da 'yancin wato mu canza wato launi na rubutu. Kamar nan muka zo menu text, za mu iya gangarowa ƙasa sai mu ce a maimakon wannan sai mu ce bari muna son rubutun su ɗan kauri kamar da muke iya gani. Sannan kuma ma iya zuwa mu ƙara wato kaurin kamar da muke iya gani a nan. Sannan a daga nan idan muka lura akwai rata a nan, za mu iya haurowa sama nan kuma shi ma kazalika za mu iya tsukar da wato ita menun mu. To kamar da muke faɗa, idan duk lokacin da za ka yi wato design, ka tabbata da cewa idan rubutunka tana da duhu, to sai ka sa background mai haske. To duk da cewa wannan suna ɗan cuɗanya, idan muka bari za ta zanna, amma za mu iya canza a duk lokacin da muke so. Saboda haka bari in zo ne nan sai na ce save. To da zaran na riga na yi saving, zan iya zuwa nan sai na rufe nan. Idan na rufe nan, mun ga nan ta zama koriya, sai mu zo mu nan sai mu ce save changes. To idan mun gama save changes, bari mu zo mu nan mu ga me ya auku a nan wajen. Saboda haka sai mu zo mu sai mu ce refresh, mu garwaya mu ga abin da muka yi a can shine zai nuna mana a abin da muka samu a nan. To a nan kaga wato ita website ɗin ta yi. Sannan in kuma kana so kawai ta zama fara, za ka iya bari, amma yanzu ina so in batta a yanda take. Idan muka zo muna so mu sake wata sabuwar gyara, muna so mu editing, za mu ga akwai alaman wato biro a nan, sai mu ce edit. To zai sake dawowa da mu domin mu canza launin da muke so. Misali idan ina son yanzu nan wajen ta dawo maimakon yadda muka bar ta koriya, in ina so ta dawo baƙa, to abin da zan yi a nan shine zan tabbata rubutun sun dawo farare. Idan na zo ni wato ɓangaren design, sai na zo ni menu text, sai in zaɓi launi. Wato kada mu manta nan wajen akwai abin da muke kira active color link. Ma'ana idan har ita duk shafin da ake, misali gida kenan, to wace launi muke so ta zama? Idan misali na je ɓangaren darussa, wannan game da mu ɗin za ta canja launi, wato ta nuna cewa fa a wannan shafin ake. Bari in bayyana mana yanzu, bari zan sa a wannan koriyar. To wato duk inda shafin da ake ita za ta dawo koriya. To da shike wannan background ɗin koriya ce, idan na ce za ta dawo koriya ba za a iya ganin ta a yanzu ba, amma kar mu damu, za mu gani da zai fito yadda ya kamata. To abin da za mu yi shine za mu canza wato rubutun su da farare kamar da muke iya gani. Sannan kuma idan muka zo ɓangaren background ɗin wannan section ɗin, za mu iya, bari mu rufe nan wajen, sai in zo ni ɓangaren section ɗin nan, sai na ce background ɗin ina so ta dawo baƙa. To kaga za ka iya karanta wato rubutun namu, sai mu ce mun amince, sai mu zo wannan ɗigo uku domin mu ce save. To idan ta gama sarrafa wannan, kuma muna so kamar misali za mu gina wata manhaja ba sai mun wahala wajen wayannan tsare-tsaren ba, za mu iya zuwa nan wajen. Idan muka ce save to library, wato muna da irin wannan kenan, sannan kuma za mu iya sokewa mu ajiye ko a flash drive ko a ita na'urar tamu, saboda in za mu gina wata sabuwar manhaja ba sai mun tsaya muna wannan wahala ba, za ta ɗau halaya da tsarin yadda muka yi a nan, sai ta zama tamkar kamar yadda take a manhajan da muka gina kafin muka zo wannan. Saboda haka sai mu zo mu nan, sai mu sake cewa save. Idan mun ce save, sai mu rufe nan, sai mu tabbata mu ce save a nan, sai mu zo mu nan, sai mu sake garwaya. Ni ma wannan launin dai ta yi kyau, amma dai ina bayyana maka yadda za ka iya ƙawata abubuwanka ka canza a yanda kake so. To idan muka gangaro ƙasa nan, za mu tadda cewa to ga fa footer nan tana nan a yanda take. Sai mu zo mu nan, sai mu ce muna so mu yi global footer. A nan ma muna so mu gina tamu ce. Idan muna so wato mu sauke daga library za mu iya, amma kamar da na bayyana mana, so nake kowa ya iya. To a wannan ɓangaren yanzu za mu tadda cewa ga wannan alaman ƙarin ta zo. Idan muka danna, za mu tarar da wato kwalaye kamar da muka gani a nan, muke iya gani a nan. Saboda haka zan iya zaɓen ko in ce mai uku ko mai huɗu. To ya danganci me kake so ka sa a wannan shafin, wannan shafin da wannan shafin. Wato bari dai mu raba ta, misali a ce kashi uku. Idan muna so mu ƙara zuwa huɗu, za mu iya ƙara. To a nan shin me muke so mu sanya? Ga muna da wato a rows guda uku, row ɗaya, sannan kuma a row ɗin muna da yanka wato kunya uku a inda za mu ɗora su row ɗinmu. To idan muka zo mu nan, bari mu canza background ɗin mu mai da ita baƙa. Kamar kusan kowace footer na lura cewan a yawancin launin baƙaƙe ne, amma za ka iya zuwa nan ka ɗan dasar da shi yanda kake so. Idan kana so ta dawo koriya daidai launin ita branding ɗinka, ita ma kazalika za ka iya zuwa, ka zo ka nan sai ka zaɓi wato koriya mai duhu kamar da muka yi a Malamin Gida. To mu ce bari mu bari a haka, sai mu ce mun amince. To idan na zo ni nan misali sai na ce save. To idan na rufe nan wajen, sai na sake, bari in sake abin nan, sai in ce save. To idan na zo ni nan sai in garwaya. To idan muka gangaro ƙasa, za mu tadda cewa maimakon wannan rubuce-rubucen da muka gani ɗazu, to muna da footer mai kyau a nan. Saboda haka abin da za mu yi, bari mu fara ɗora wayansu ababen a wajen. Idan muka zo mu nan sai mu ce edit. Idan muka zo nan sai mu ce edit. To idan muka zo nan sai mu ce za mu ƙara wato wani abu, wato su modules kenan. Sai mu gangaro a nan. Idan ka ga wannan abin tana maka su ABCD da sauransu, ka san network ɗinka ne ba ƙarfi, amma akwai wato icons ne a nan da za su bayyana maka me kake so ka sanya. Saboda haka kar ka damu da abin da kake gani a na'ura na yanzu haka, saboda network ne ba ƙarfi. To idan muka gangaro ƙasa, za mu iya ga wato social media follow.
Sai mu zo mu nan, kamar yadda muke iya gani a nan, za mu tarar da cewa kawai kana zuwa ma za ta baka ga na Facebook, ga ta Twitter, wato X kenan. Idan kana so ka daɗa sabuwa wanda babu a nan, sai ka zo ka ce add. Idan ka zo ka, sai ka zo nan inda ka ga Facebook, in ka danna za ka ga tarin su da dama. Sai ka gangaro ƙasa, sai ka zaɓi, bari mu ce a shafinmu na YouTube, sai mu ce gashi nan. To idan ina so in sa wato channel ɗin da nake so, zan iya zuwa ne nan, sai na zaɓi wato YouTube. Idan na zo ni YouTube, abin da zan yi, zan zo ni wato channel ɗin wato Malamin Gida. Idan na zo ni a, bari in zo ni nan. Idan na zo ni wato shafin videos ɗinmu, to zan iya zuwa nan inda muka ga a Malamin Gida kenan, sai in zo ni nan, sai in ce view channel. To idan na zo view channel, to wannan abin da kake gani a sama shine link ɗin, sai na wato ƙofa. Idan na ƙofa, sai na zo ni nan inda muke aikin, sai mu ce link, sai na wato yaɓa a nan wajen, sai na ce na amince. To sai in zo ni nan, sai in ga wanne ne kuma yake son sanya. Bari in ce Instagram. Instagram. To ga sunan dai kawai, sai iya wanda suka ishe ka, ko kuma iyakacin wato channel ko kuma social media handle da kake da su. Sai ka ce ka amince, sai mu ce save. To abin da muka ce muna so mu sanya a nan kenan. To za mu iya zuwa kuma nan, sai mu ce muna so mu sa wato su kaman mu ce shortcuts. Amma ga abin da za mu yi, za mu zo mu nan, sai mu ce text. Bari mu rubuta text, sai na zo ni nan. To abin da zan yi a nan ɓangaren, zan yi wayansu 'yan rubuce-rubuce ne. Bari in goge wannan kakaf. Sai in zaɓi ɓangaren wato wayannan dots ɗin kenan. Sai na ce wato gida. Ina danna ƙasa, sai in ce wato game da mu. Sai na sake danna in ce darussa. Sai in zo ni nan, sai in ce a tuntuɓe mu. To idan kana da wato wasu abubuwan da ke so ka ƙara nan, duk za ka iya sa. Bari in zo ni ɓangaren nan domin ka gan su yanda suke nan a nan. Saboda haka misali ina so in yi kalman doshe kenan, zan iya zuwa nan wajen. In na zo ni nan zan iya sa wato link, amma bari in canza, bari in zo design tukuna domin mu wato aiki a kai. Sai mu zo mu nan. Idan muka zo mu nan, bari mu dubi wani abu, bari mu ba da launi a nan. Kamar da muke iya gani a nan, za ka tada cewa akwai wani burushi a nan. Idan ka danna, wato zai kawo ka inda abin da ake magana a kai, wato text kenan. To idan muka zo mu, za mu iya ƙara girma kamar da muke gani a nan. In muka zo kuma za mu iya gangarowa ƙasa mu ce muna so a rubutun ya zamanto, muna so zama da ɗan kauri. Za mu zo mana daga regular, sai mu ce bold da dai sauransu. To idan muka zo nan, mun san da cewan a wannan rubuce-rubucen da muke iya gani a nan ba su da wato link, wato kacan kwatance. Za mu iya wato lulluɓe wannan, sai mu zo mu zaɓi wato chain kenan. Idan aka danna gida, ina za ta kai mutum? Sai mu zo mu nan, sai mu ce a zakaiya.com, ita ce wato gidan kenan. Sai mu zo mu nan, sai mu yaɓa ta nan. Shi kenan. Idan muka gama, to yanzu ana cewa target ina ne a sabuwar window, sai ka ce a'a. Shi kenan, sai mu ce OK. To shi wannan rubutun kaga launin ta dawo wato gida kenan, ta dawo ruwan bula. To bari mu sake lulluɓe wannan, sai mu ce kacan kwatance.
To sai mu zo mu nan, sai mu ce game da mu. To muna danna game da mu, za mu ga link ɗin a nan, sai mu ce mu highlighting, sai mu kwafa, sai mu zo mu nan, sai mu yaɓa, sai mu ce OK. To abin da za mu sake kuma a nan, sai mu ce a tuntuɓe mu, sai mu ce kaca, sai mu zo mu nan. To nan akwai a tuntuɓe mu, kawai idan muka yi right click za mu iya kwafanta ma kawai daga nan. Sai ka zo nan, sai ka ce Control V, sai ka ce OK. To sauran darussa sai mu shinge su, sai mu ce kacar kwatance, sai mu zo mu nan, sai mu zo darussa, sai mu ce copy link, sai mu zo nan, sai mu yaɓa Control V, sai mu ce OK. To amma mun ga cewar yanzu a nan wajen duka rubutun sun dawo wato ruwan bula, kuma ba ma so su dawo ruwan bula. Amma abin da ya sa muka ga sun dawo ruwan bula saboda wa'yannan da tun can rubutu ne, amma yanzu sun dawo link. Saboda haka abin da za mu yi shine bari mu zo ɓangaren design. Idan muka zo ɓangaren design, sai mu wato buɗe nan domin mu ga abubuwan da ke faruwa. To idan muka zo mu nan, ka san nan wato nan wayannan links ne. Idan muka zo mu sai mu ce farare. To duk da cewan links ne, amma za mu iya canza, don idan ka zo kana canza wato text kawai, to ba za ta canza ba. Amma da shike mun sanya wato kacar kwatance, shi yasa dole mu danna wannan link ɗin domin mu zo mu bata launin da muke so. Saboda haka sai mu ce mun kammala, kuma sai mu ce save. To menene za mu sa a ɗayan ɓangaren? Sai mu zo mu nan, sai mu ce muna so mu sa a tambarinmu, sai mu ce image. Idan muka zo sai mu zaɓi, sai mu danna cikin nan domin ya kawo mu nan, sai mu ce za ka iya, sai mu ce upload. To kaga komai ya zanna. Sai kuma me muke so mu sanya a ƙarƙashin ita wannan tambarin namu? Sai mu zo mu wannan alaman ƙari, sai mu danna add module da zai zanna a ƙarƙashin ita wannan hoton tamu. To a nan za mu ga za mu ce rubutu, wata taƙaitaccen bayani, sai mu zo mu sai mu ce a to yanzu dai kawai tunda na sa wannan, kai dai iya bayanin da kake so ka yi sai ka yi a nan. Sai ka zo ka nan, sai ka ce text ɗin, a bari mu ba da farar launi. Sannan bari mu zo ɓangaren kaurin rubutu, sai mu sanya a nan. Shikenan, sai mu ce mun amince. To kamar da muke iya gani, mun gama da footer. Idan akwai abin da kake so misali ka ƙara a nan, za ka iya zuwa nan ka ƙara. In ka zo nan sashin sai ka ce mai huɗu. To idan muka zo mai huɗu, za mu tadda cewa muna da wato sauran inda za mu iya ɗora wani abu a nan. Amma saboda koyarwa ne, za ka iya sa, amma kar ka yamutsa abubuwan su zama sun kauce. Saboda haka sai mu zo mu nan, bari mu mai da mai uku yadda muka tsara a nan. Shikenan, mun kammala, sai mu ce save. To sai mu zo mu nan sai mu rufe, sai mu zo mu nan sai mu ce save, to all changes to be saved. To duk shafin da zaka zo ka sake ginawa nan gaba, za ka tarar da cewa wannan header ɗin da footer ɗin za su biyo ka. Saboda haka sai mu zo mu nan, sai mu daɗa wato garwayawa. Bari mu zo mu ce a gida. Oh, mun zo a dashboard maimakon abin nan, bari mu zo mu ce visit site. To a nan kaga muna da header mu. Idan muka gangaro ƙasa, za mu tarar da ga footer mu. Saboda haka ita Divi ta baka dama da za ka yi abubuwa da dama. Misali ma, bari ma ɗan taɓa wani abu domin ka ga abin da nake so in yi. Idan na zo ni misali, sai na ce a footer ɗin nan, background ɗin ina so ta zama wani hoton a YouTube.
Bari nuna maka wani abun al'ajabi. Yanzu bari in zo ni a ɓangaren YouTube. To sai in ce abstract background videos. To kamar da muke iya gani, ga wannan abstract background ɗin. Wannan awa nawa ne? Bari in dubi wannan. Yawwa. To kamar yadda wannan take yanzu, idan na zaɓi wannan, to zan iya kwafan wannan link ɗin, sai na gangaro nan, nan ce restore. To idan na zo ɓangaren background a nan, to maimakon yadda muka ga launi, za mu zo inda aka ce video. To nan sai in ce add background video. To idan ina da bidiyon da na sauke, zan iya ɗaura a nan, amma sai in ce insert URL. To na zo ni sai na sa wannan bidiyon da take nuna, sai in ce insert into post. To idan na zo insert into post, zan zo ɓangaren wato ita launi, sai na cire launi. To a nan ina ganin ana nuna min cewa akwai media error. To za ka iya sauƙiya, don abin da nake so in gaya ma shine za ka iya sanya wato video. Idan da ina da 'yar ƙaramar video a nan da zan sanya ta, bari in zo ɓangaren video. To kamar nan suna buƙatan wato MP4. Ina ga ya kamata ma wannan ɗin ta yi. Bari mu zo mu nan sai mu ce save. Idan muka zo mu nan sai mu ce mu rufe nan, sai mu close, sai mu ce save. To bari mu jarraba mu gani idan muka garwaya. To bari mu gangaro ƙasa mu ga me zai sawwaƙa nan. To akwai matsala a nan kamar da muke gani. To amma abin da nake so ka gane cewan za ka iya sauke MP3 mara nauyi, sai ka sa ta a matsayin MP4 sai ka yi. Amma yanzu zan cire sai mu koma gidan jiya. Amma abin da nake so ka sani a nan shine da Divi za ka iya yin abubuwa da dama, tunda sun ce za ka iya sanya video, za ka iya sanya gradient, za ka iya sanya hoto da dai sauransu. To kamar a nan yanzu bari in koma nan sai in cire wato video ɗin nan, kwandon shara, sai in duba idan ina da wannan video suke nuna. Bari in rufe nan tunda ba video nake son sanya ba. Bari in zo nan inda aka sa hoto, sai in ɗauki hoto a nan. Misali bari in ce wannan mai duhun, sai in ce na amince. To kaga ga abin da zai bamu a nan wajen. To misali idan na zo ni kawai na ce ni hakan yayi, na zo ni nan ɗan rage nan, wannan ma na zo na ɗan wato rage ta, ta dawo haka. Muddin dai ina iya ganin wato rubutu na nan, shikenan komai ya zanna. Sai na ce save. Sai na closing, sai na ce all changes saved. To idan na zo ni nan na garwaya, za mu tada cewa yanzu futanmu ta dawo wato a hoto. To wannan ɗan doguwar darasi ne, amma ina ba da tabbacin cewa ta ƙayatas. Saboda haka a wannan darasin ina so in jinjina wa wato Malam Salihu ɗan ba ƙarya Phone Repairs, saboda shine ɗalibi na farko da ya fara wato gina manhaja a koyarwarmu ta Malamin Gida. Kada mu manta, shine har ila yau ɗalibi na farko da ya fara karɓan certificate na graphics design. Kuma malamingida.com tana shirya gagarumin kyauta, sannan kuma akwai waɗanda suke supporting aikin da muke yi.
Za mu tura sunansa, mu ce to ga abin da wannan bawan Allah ya yi, ya ɗauki wannan koyarwan da mahimmanci. Saboda haka cikin mutane sama da 2,300 da muke da su a wannan channel ɗin, shine na farko da ya fara gina manhaja, don ya nuna min, na ba shi API key kuma ya gina manhajansa. Saboda haka idan muka haɗu a darasi na gaba, za mu yi magana akan matsuka na musamman da take daidaita fuskanta da na'ura, ma'ana desktop, laptop da kuma web taraho. Don kuwa idan ka fara gina website, za ka da cewa yanda kake ganin ta a laptop, idan ka je waya sai ka ga rubutun sun yi manya. In ka zo ka wato tablet, sai ka ga sun caccanza. To a darasin da za mu yi nan gaba, zan nuna maka yadda za ka daidaita wato kowace irin na'ura da ya ake son ta zama a ko kuma ya ake so a ga ta daidaita fuskanta daidai da wannan na'urar. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com nake cewa na gode da ka bani, kika bani, ko kuma kuka bani zarafi domin in koyar da ku a daidai wannan lokaci. Kada mu manta a subscribing, sannan kuma idan har kana so ka taimaka ma wannan channel ɗin, to muna da description a ƙasa inda za ka iya ba da taka gudumawar. Saboda haka sai mun sake haɗuwa a darasi na gaba. Na gode.